Zakin Faira Al-Sheikh Ahmad Abdul Fatai Sani Attijani ya bayyana cewa 'yan Izala su ne asalin 'yan ƙalaƙato. A wani karatu da malamin ya gabatar a huɗubarsa ta Juma'a, ya bayyana cewa 'yan Izala da suke yin da'awar sunna kuma suke danganta kansu da 'yan Ahlus sunna su ne 'yan ƙalaƙato, inda ya bayyana bambancin tsakanin 'yan ɗariƙa da masussuka da kuma sauran 'yan ƙur'aniyyun. Sai dai ya ce babu abin da zai sa su dinga yin rigima da musulmai, amma dai in magana ake ta fahimta, za su fito su faɗi matsayarsu da kuma iliminsu a kan dukkan wata matsala da ta saɓa da su, inda ya ce ba su da alaƙa da su masussuka ɗin, sannan su ma su masussuka ɗin ba su da alaƙa da su, sai dai alaƙa ta musulunci kawai, inda ya ƙara da cewa ai 'yan Izala ba su da wani mataki a wajensu, sai dai su kafirai ne a wajensu. Haka ma ko sun fito sun haɗa kai da 'yan Izala ɗin sun yaƙi masussuka ɗin, 'yan Izala ba za su daina kallon su a matsayin 'yan bidi'a da kuma mushrikai ba.
Babu yan Kala Kato irin yan Izala, ina rantse muku da Allah. Ba yan Kala Kato masu raina hadisin manzala irin yan Izala, masu son zuciya. Mutum ka gaya masa hadisin iyayen annabin nan, kana ce masa iyayen annabin nan, maganan nan a cikin Asayu Muslim din fa babi biyu yayi. Ga babin nasabar manzon Allah tsaftatacciya ya tsaftace, suka kawar da kai, suka dage dole sai iyayen annabi suna wuta. To ya ta ya zai dan yadda iyayen annabi suna wuta, ni ma gwandan yi fatali da Muslim din, wallahi gwandan yi fatali da shi. Wannan shine magana ta gaskiya. To amma da sun bi bayanin da muka yi musu, ba haka ba ne, hadisin ba haka yake nufi ba, ga hadisin nan ya ci karo da aya. Iya wannan hadisin sai ka ɗauke shi ka ajiye a gefe, sauran abin da yake cikin Sahihu Muslim ya aiki da shi ba shikenan an kuɓuta ba. To su waye suka jawo aka samu su masussuka? Da haka sai sa zaka ga yanzu izalan suna nan suna bi, kun san sun bi sun bi sun mana wayo, an kama, an kama, an kama wane ne tun akan Abdul Jabbar sun mana wayo, muka shiga muka ɗauka dan Allah suke yi, aka tafi kuɗi. Ka fito ka yi magana akan wani kana gargajiwa ne, saboda me? Su samu ƙarfin da daga ƙarshe za su samu su karya shi. Abinda muke faɗa shi fikira ba a karya mutum gabansa. Ko Boko Haram da kuka gana yaƙi da su yanzu, cewa ake so sai an kashe su, kafin ku kashe su ku kashe tunanin tukunna. Dan kun kashe su ma akwai wasu masu irin tunanin za su taso. To masussuka ba zuwa za ku ce a kama shi a yi kaza ba, already akwai mutanensa da yawa. Abin da ya kamata a yi fikiran munakasha, mu tattauna, mu tattauna me hujjan ka, me hujjan mu, mu tattauna. Mun faɗa mu ba ma tare da shi aqida, shi ma ya faɗa shi ba dan dariƙa ba ne, amma dai da baya kafirta mu, baya mushrikanta mu, baya bid'antar da mu, to ba za mu sallama shi ba. In ya faɗa abu za mu yi masa raddi daidai abin da muka fahimta. Da haka yan dariƙa yan uwan mu, abin da muke faɗa, ku bi a hankali, izala za su yi muku tarkon da za ku faɗa. In ka faɗa da kai da masussuka baka da bambanci a gurin su. Kuma yau ma inda za ka fito ka caccaki masussukan, ka caccaki masussukan, ka je ka duba ka gani, ya sun ce ah duk ƙarya ne, da kai da su duk ɗaya ne. Haka suke. Ka gama kana ganin ka gama baje shi din, su zo da kai da shi su haɗa su baje ku. Da kai da shi baka da bambanci a wajen su. Da haka dole mu tafi kai a waye, muna faɗa, muna kira, muna nasiha wa kowane ɓangare. Su ma izala su ji tsoron Allah, ƙala katancin da kuke yi kuma ku daina ƙaryata hadisai da kuke yi da yawa, da jawo hadisai da ba ku fahimci ma'anansu ba ku kawo ku yi ta sa ana ƙaryata sa hadisan manzon Allah. Wannan duka a daina, shine nasihar da muke yi wa kowane ɓangare. Nasiha yan Qur'aniyun, muna kira ga yan Qur'aniyun da su malam masu suka za ku iya yin raddi abin da Bukhari ya faɗa, ba ku kaɗai ba, duk malaman musulunci ɗaiɗai ku ne wanda ba su duba wani hadisi a cikin Bukhari sun yi masa raddi ba. Daga ciki har da malaman izala. Ibnu Taymiyya ya raddanci hadisai cikin Muslim, Ibnu Taymiyya ya raddanci hadisai cikin Bukhari, Ibnu Taymiyya ya faɗa. Bukhari akwai mutanen Muslim, rijalu na Muslim wanda suke rawaito wa Muslim, Bukhari baya karɓan hadisin su. Akwai rijalu na Bukhari, Muslim baya karɓan hadisin su. Ma'ana akwai hadisan da Bukhari bai gamsu da su cikin Muslim ba, akwai hadisan da Muslim bai gamsu da su cikin Bukhari ba. Albani ya ɗauki hadisai cikin Muslim ba ɗaya ba ba biyu ba, da wasu cikin Bukhari ya da'afa su. Waɗannan duka yana nan, su ma izalan suna yi. To amma maganar duk abin da ake mu samu ikhlasi, duk abin da mutum zai iya zaman dan Allah, yayi dan Allah, ya duba Allah. Dan haka ba damuwar mu kayi wa Bukhari raddi ba, amma in za ka yi a yi shi da girmamawa. Cewa Bukhari katan makaryaci, Muslim katan, ai in dai za ka duba akwai wanda suka yadda da Bukhari, kuma mu ɗin nan mun yadda da shi, mun ɗauke shi a mazaunin jagora guduwa. To ko dan wannan sai a yi mana alfarma, tun da mun ƙi mu ma musallama a hannun waɗanda suke nan suke kafurta ka, suke son su ga bayan ka, su tsiya yadda jininka. To mu ma sai a yi mana wannan alfarman na kiyaye mutuncin shugabannin mu su Bukhari, na kiyaye mutuncin shugabannin mu su Muslim da sauransu. Da haka kuma muna roƙo Allah tabaraka ta'ala ya ganar da mu, Allah ya shiryar da mu. Babu yan Kala Kato irin yan izala, ina rantse muku da Allah, ba yan Kala Kato masu.